اللهم ارحمنا بالقرآن.
Salamu alaikum masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, barkanmu da sake saduwa da ku a shirin faɗakarwar addinin Musulunci wanda wannan gidan talabijin ɗin ya ɗauki nauyin kawo muku a kowace ranar Juma'a a daidai wannan lokaci insha Allah. Ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci shirin tare da Malam Abubakar Musa, wanda yake babban malami ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman a birnin cinikayyar ƙasar Duwala, anda kuma mataimaki daga cikin manyan limamai na babban masallacin Juma'a na wannan birnin. Haka zalika liman ne a wani ƙaramin masallaci wanda yake sallan yau da kullum a unguwan Tsohon Zango da ke birnin na Duwala. Sannan kuma an yi masa naɗi a matsayinsa na alkali a fadan mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Adamu Usaini Labbo na biyu, wadda jiya nan aka naɗa masa wannan rawanin a matsayinsa na alkali. Kuma za mu yi magana ne akan alkalancin, ko menene manufan alkali a cikin addini, sannan kuma wani ayyuka ne su alkalan suke yi. Ai akwai waɗansu matsaloli da suke biyo baya na alƙalanci da kuma lauyoyi, waɗanda su kuma suke lauyar da wannan gaskiyar ko da ya take. Malam zai mana bayani filla-filla akan alƙalanci saboda Allah a cikin addinin Musulunci, da kuma yadda ake samun masu shaidan zir. Wannan ma a cikin addini akwai matsayinsu, yadda Allah ya ce za a yi da su. Haka zalika kamar masu sana'ar lauya, za mu yi tambayoyi a kai. Kuma ku masu kallo da sauraronmu kuna da damar da za ku turo da saƙonninku au ta ɓangarenmu na WhatsApp ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta na Facebook Hausa Bakwai, ko ta Instagram namu, ko kuma ta Twitter. Insha Allah za mu karanto irin ƙorafe-ƙorafen da kuke da shi, musamman a wannan al'amura da ya zama ruwan dare gama duniya. Shari'a ana yin ta kullum, au ta ɓangaren aure, au ta ɓangaren rabon gado, au ta ɓangaren wannan ya cuci wancan, au kuma ta ɓangaren zaman lafiya ma akwai alƙalanci a ciki, insha Allah. Wannan ne yasa nake tare da shi babban malamin, Malam Abubakar Musa. Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan malam ya zo lafiya.
A lafiya lau.
Kuma an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Sai kuma ga ana naɗa maka rawani a matsayinka na alƙali a fadan mai martaba Adamu Usain Labbo na biyu, ko?
Haka ne, haka ne.
To madalla, da fatan malam ya yi lale marhaba da wannan matsayin da aka bashi.
Ƙwarai kuwa.
To madalla. Allah shi kasa malam, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayani, za mu so ka yi bayani menene ma ake nufi da alƙalanci a cikin addinin Musulunci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Malam Mamman Awal, gaisuwa ga al'ummar duniya ga baki ɗaya irin ta addinin Musulunci. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, a gare mu ga baki ɗaya.
Madalla, amin wannan.
Wato idan aka ce alkali, wato wanda yake kamar mai gudanar da shari'a, mai gudanar da shari'a. Ya zamanto masani. Kaga zai hukunci, ya yanke hukunci. Akwai ɓangaren malaman da sun yi dace da haka.
Wato shi da kansa shine sarki.
Wato ya zamanto masani, don kome ta addinin Musulunci ana buƙatar ilimi. Shine ya zamanto shugaba, aka ce shugaba, sarki, ya zamanto, sa kake ganin waɗansu ƙasan, kaga kaman ko Najeriya, za ka gani sarki masani, wani ma ce liman wucewa yake yi sallah ko juma'a ne ko idi haka.
Haka ne.
Kuma kazalik duk shugaba ka duk abin da za ka wuce ka shugabancin mutane, limanci ne, ba za ka wuce ba sai da Ilimi.
ilimi.
Duk wani abin da ya danganci jagoran jama'a ana bukatan ilimi.
Haka.
To kasancewar haka shi sa kaga kwanaki wato Malam Labaran Bagobiri ya yi wani bayanin da ba fahimce shi ba. Da ba fahimce shi ba, rashin fahimtar shi kawo kace na ce. Amma kasancewar wato su zamanto masana, alhamdulillah, ana samun galibi masu shugabanta ko sarakan wanda sun yi ƙoƙari su.
Sun yi ƙoƙarin samun ilimi ko zamantowa almajirai ko?
in ma ya zamanto na addinin Musulunci ko kuma ta ɓangaren boko.
Ko ta ɓangaren karatun zamani ko?
Sun yi Ƙwarai kuwa, sun yi ƙoƙari su, alhamdulillah. To amma wasu kuma wato zurfi ne, ba su yi abin da ake buƙata, abin da ake buƙata to da asali wato cikakken masani. To shi sa ka ga wasu sarakai zamanto galibin suna tare da masana, suna tare da masana, waɗanda masanan nan su ne a kewaye tare da su. Idan aka zo aka zauna, sarki wato su alkalai ko alkali yana jin wanda ya kawo ƙara, ma'ana da wanda ake tuhuma da wanda kuma yake tuhuman wane. To yanzu shi wanda ya kawo ƙorafin ya kawo dalilansa, ya kawo dalilai, shi alkali yana saurara. Wanda ake tuhuma shi ma ya kawo nashi dalilan. In akwai wato tambayoyi da zai yi ma ɓangare duka biyu ya yi, to daga nan zai ɗauko maganan ya gano inda zai fuskanci magana. Awin ma ya kasance a'a, wanda ya faɗan da wanda ake tuhuma da wanda dai yake tuhuman wane, akwai daga cikinsu wanda yake ƙarya ya kawo ƙarya ko wanda ya gaskiya, daga nan za ka gano. Wanda dai ana buƙata dai a yi hukunci. To dalilin da zarin a kai baka da gaskiya, kai kana da gaskiya. To in ma wajen na aure ne, a'a, ya za a yi auren zai tabbata, a'a zai ƙare da sauran, duk dai za ka kawo.
A kasancewan kamar ka ce sarakuna ko shugabanni ba su kware ba ko kuma wayansu ba su da ilimin wannan, shi sa aka saka ku a wannan ɓangaren. To yanzu kasancewan wato irin wannan sarakunan namu su ba su da masaniya ko kuma zurfafa sani a wannan ɓangaren.
Ba wai abin da nake nufi ba, na ce galibin kan cewa duk shugaba ya zamanto masani, shugabancin al'umma, sarauta ko kuma limanci da sauran, duk ya zamanto mutum masani. To shi sa na kawo misali da wasu ƙasashen ko kuma mu a nan ɗin ma za ka ga wani sarkin duk abin da ke ɓangaren musulunci ne ma ya sani, zai kawo dalilan. To idan ya kasance a'a ba yi zurfi ba, ba yi zurfi abin da yake nufi cikakken masani ba, to sai zamanto galibi a tare da shi akwai wanda suka yi zurfi a wajen
ilimi, Wato kamar irin ku kenan da aka saka.
Misali ne.
Eh, misali.
A wanda suka zurfafa a cikin wanda in duk wani hukuncin da ya zo za su iya yankewa.
Za su je su tsamo su kawo.
Kwarai ku, abin da Allah ya ce ga abin da, to shi sa dukkan za ka ga wani masarauta yana tare da akwai malamai. Wani kuma yana son malamai su kasance a tare da shi, ba wai bai da sanin ba fa, yana da sani. To amma ka san idan aka haɗu nan to sai a samu ƙarfi.
To Allah shiga wata malam, a kace idan malamai suna da sanayya, ka san a wannan al'amari namu, musamman irin yadda muke ciki a wannan duniya, akwai Ilimi ɓangare biyu.
Haka.
Kuma a yawanci alƙalanci akwai makarantar da ake zuwa ake karatun alƙalanci, wanda ke kawo ɓangaren zamananci da ɓangaren addinin Musulunci, wanda yake za a gwamatsa waje ɗaya, sannan a fitar da hanya mai dacewa wanda ya kamata a ce a bi a wannan. Allah shi malam, kuna ƙoƙari ganin cewa kun yi irin wannan, kun ɗauko ɓangaren karatun zamani da kuma na addini?
Eh to, na farko abin da zan faɗa ma Mala Awal, ai ita addinin Musulunci ba abin da ta bari. Ba abin da ta bari. Allah cewa ma farratna fi kitabi min shay. Abin da ya alo littafin Allah, abin da hanzo Allah ya zama bai bar komai ba. Sai dai mu mu nuna ma wasu ma. To sai dai wani nasu ne ba za mu ɗauka ba.
Kamar waɗanne iri kenan?
Madalla, ko wani abubuwan da za ka gani su ba ruwa. Yanzu kaga kamar misali, mutum ne zai kawo ƙarar wani, kuma ya nuna tabbas wane ya yi masa kaza, wane kuma ya nuna cewa ban yi kaza ba, ban yi kaza ba. To me addinin Musulunci ya nuna mana? A'a, wane kana tuhuman wane da kaza, ina hujja? Inda hujja alhamdulillah, in ba hujja fa? To wane kaga wane yana tuhuman ka, haka ne? Ban yi ba. To shine ai manzo, sai mu koma mai manzo Allah ya ce albayyinatu ala muda'i. Wanda ya kawo karan wani yake tuhuman wani, to ya kawo hujja. Idan ba hujjar fa?
A matsayin kuna alƙalai kuma babu, kuma ina tsammanin ba ku aiki da lauyoyi ko masu lauyewa.
Haka ne. To yanzu shi wanda ake tuhuma kuma ya ce bai yi ba.
Shi kuma wancan ya ce yayi.
Wancan kuma ya ce yayi, kuma ina hujja? Babu. To abin da zai fita ya ce wal yaminu ala man ankar. Wanda ya inkari bai yi ba to ya rantse. Wannan na magana addinin Musulunci fa.
Ya yi rantsuwa da Alkur'ani?
A ya rantse, ya rantse ga Allah.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni abin da ake tuhuma nan ban san ta ba, ban yi ba.
Fakat magana ya kare idan yi.
In har wannan ya rantse, to shikenan mun wallafa wannan abin.
Wato rantsuwa na li'ani ko kuma?
A'a, la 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 la, ban yi ba, ba maganan li'ani muke ba.
Je ce rantsuwan ta saboda rantsuwan kala.
Misali wane ce na ɗauki abin nan, shi kuma ya ce shi wane ce na ɗauka, ni kuma na ce ban ɗauka ba. To idan na ɗauka, ina hujja? Me yake nuna cewa na ɗauka? Baya da shi. Ni kuma waye na ɗauka ban ɗauka ba wanda ya sani. To tunda ni na ce ban ɗauka ba, yanzu sai in rantse. Idan na rantse, Mala Awal, ko da na ɗauka, mun wallafa abin daga Allah.
Shi kawai ba wancan haƙuri.
Sai a ban ma wancan haƙuri tun da bayan da za ba hujja ba dalili.
Tunda bayan da za a To Allah shiga wata malam, akwai waɗansu al'amura da suke faruwa musamman ta abin da ake rikita-rikita a kansa ta ɓangaren aure. Allah shiga wata malam, idan kuka zo za ku yanke hukunci akan ma'aurata, shin kun taɓa tunawa da idan mutum ya rabu da iyalinsa, shi wannan wanda ya rabu da iyalin nasa, cewan ya yi ɗauko wani abin ihsani na dukiya daga cikin dukiyarsa ya miƙa wa irin waɗannan matan, tun da yake an zauna an ɗan ji daɗin rayuwa da su, ko kuma malam ba ku taɓa yin haka ba?
Mala Awal, ɓangaren abin da ya danganci aure, don galibi idan aka ci akwai shari'a guda misali 10, to takwas na duk za ka ga kan batun aure ne.
Ikon Allah.
Kafin na zo da nan, shi sa kake ga maganan shakki yake da yawa a wajen nan. Mace ta kawo ƙarafi, ni ban son miji ya sake ni, kaza da kaza, ban takarda da sauran. Na farko tukuna wanda zai abin nan shari'a ga al'umma, Allah yake ce iza ahkamtu bainan nas an tahkum bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci.
Saboda shari'an da addinin Musulunci ya ɗauko musu haƙƙi. Musulunci ya ɗauko ma mace.
Wani irin ake
Lokacin da kake tare da mace, na farko idan akwai matsala, in akwai matsala, to shi kenan yanzu ai akwai matakan da aka ce ka ɗauka tsakaninka da mace. Yi mata wa'azi, ba ta ji ba, ƙaurace wa gadon, mata ɗan bugu, ba wanda zai mata rauni ba.
Ya zazzane ta?
Ba ta ji ba Na?
Ya ɗan zazzane ta da bulala?
A ba zazzanewa. San haka ce zazzanewa, akwai azzaliman da suke ɗaukan bulala musamman kaga su yi ta zane matarsu kamar bayan su.
Malam, wani irin bugu? Bayan an zauna shekara shekaru malam,
Akwai masu azzaliman da suke wannan, malam.
Allah ya yarda da haka?
Subhanallah, Allah bai yarda da haka ba. Wannan zalunci ne.
In irin wannan shari'a ya zo gaban ka, ya za ka yi?
Dalilin da ya sa malam za a tsawatan ma wanda ya yi wannan bai yi daidai ba.
Ba za ku ci taronsa ba ko kuma ku bashi wani ɗan horo?
In akwai wani abin da ya kama na yi masa ladabtar da shi, za a yi. To amma addinin Musulunci ba ta yadda da wannan ba. Na farko an wuce, to in ba jitu ba, to anan sai a tada tsakanin wanda suka shugabanci aure guda biyu wanda za su zauna don a samu mafita. To in duk da haka an je abu ya ƙi yiwuwa, to yanzu dole rabuwa. To yanzu idan aka zo rabuwa, to ai Allah ya ce imsak, ku riƙe matanku bil ma'ruf, da kyautatawa, au tasrih, ko ku sake su bi ihsan, ko bi ma'ruf ko bi ihsan.
To wannan ihsanin menene?
Ku kyautata musu.
Wani irin kyautatawa?
Shine yayin da mace za ta tafi, saboda kasa ana zaluncin mata, malam.
Allahu akbar.
Wallahi akwai azzalimai wanda mutum ya zauna da mata shekara aru aru, an zuba 'ya'ya, amma lokaci guda ya tattara ta da 'ya'yan duk ya zuba a waje, ta tafi gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin mamaki, aka ga kuma ya gyara ɗaki, wata auren kuma ya zo, ita kuma ya batta yanzu ta je da 'ya'yan, ita ma take ta wahala da shi. Addinin Musulunci bai yadda ba.
Ya kuke yi da irin
Idan za ka in sakin ne ya kama lalle, domin ba a sake auren mace haka, ba a raba aure, mala. Fada ba ta matsayin cewa ita aikin ta sake ko sakin ko raba aure, la.
Ko rusa ma'aurata.
Miji shi yake da daman ya saki mata. Miji shi yake auren dama ya saki matarsa, sai inda aka ga lalle akwai zalunci matuƙa, da aka bincika aka ga an yi zalunci, to a nan sarki yakan iya ɗaukan matakai wanda lallen aka ga akwai zalunci, zaman bai an dudduba, an bincika, lalle an taka dokar shari'a, to wannan aka iya ɗaukan mataki na raba aure.
Ihsanin nan ya kuke yi tsakanin mata mace da miji?
Amma shi miji shi yake kula. Don haka ba za a kawo magana fada kawai shi kenan a kama zana takarda an saki wani da wata. A'a, kai da ka je ka rubuta takardan ka bata. Sa'ilin nan ba za ka batta ta tafi haka ba, shi ka samu wani abu na guziri ka bata.
Malam, kuna irin wannan aiki?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. In ma ba a yi, to dole ne za a yi wa.
A'a malam, wato abin da nake so, tun da yake ba yau ba ne ka karanci wannan ɓangare, kuma ba yau ba ne kuke wannan aiki, kuma ba sabon abu ba ne a wajen ku.
Haka ne.
Ku na shugabanni masu yanke shari'a, wannan abin yadda ka faɗa ka kawo ayan nan cewan a yi musu ihsanin nan, ana yi?
Haka. Wallahi ana yi, ana iya ƙoƙari, Malam Awal, ban sun zalunci fa.
A'a, ba magana baka san zalunci mai malam. In kuka faɗa ana ba wa matan hakkin su.
Wai na son zo kafin iso magana. Ban yadda da zalunci, ban yadda kuma in ga abin da ba daidai ba wai baki na ya shiru, ba zai shiru ba, malam, wallahi. In mutum kowane ne shi, shi sa na farko tukuna in za ka shugabanci jama'a ko kuma ya zamanto za ka yi wani aiki saboda Allah, ka ji tsoron Allah.
Ji tsoron Allah kuma ka sa gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ba wani ba. Ba ruwarka da waye, ko akan wayen hukunci ta faɗo, zattar masa, ko waye shi, ko wane ne shi. Kada ka saurari kuma wai domin a'a wannan da kaza ko abin nan zai miƙa ma wani kaza. La, nemi sakamakonka a gurin Allah. Ka ji tsoron Allah, ka sa Allah yana ganin ka. Wallahi duk wani abin da za mu yi, akwai ranar da za mu zo mu tsaya gaban Allah.
Tilas.
Kuma Allah shi ya yi mana tambaya. Wallahi Allah shi ya yi mana tambaya. To ina fa'idan cewa an tattaro ko ka zalunta mata ne, ko an ce menene za ta rabu da miji, ko ta kawo magana a rabu, za ta rabu da miji, kai ka ce a kawo kaza ko a baka kaza, ko ka so ma bibiyan wannan matar.
To ai malam, akwai waɗansu labarai da suke zuwa cewa irin aikin da kuke yi na fada kuma alƙalanci da kuke yi, kamar ana amfani da kuɗaɗe ta wani ɓangare da waɗansu kuma kuɗaɗe domin ana amfani da su wajen cin hanci na ba wa mara gaskiya gaskiya, a kuma danne mai gaskiya. Malam, ya kuke tsinta kanku in kuka samu irin waɗannan?
To ni dai kan ina neman tsari ga Allah, saboda ina tsoron
Har ma da ɗaukar lamban matan da suka zo, wai za a gyara auren, amma kuma sai ga ana neman bibiyar su.
bibiyar
Malam, to
Ana tsoron haɗuwa na ga Ubangiji. Dalilin da yasa ni dai kan ba zan yadda wai domin ko a kawo min wani abu don in yadda, subhanallah. Kuma Allah ya daɗa kare ni, ina roƙar Allah ya kare ni ga wannan. Kuma wallahi ka ji rantsuwa na yi ma shi dai kila a yi abu haka a bayana, amma billahi lazi la ilaha illa duk wanda ya haka ni a gabana, billahi lazi ƙarya yake.
Malam, wani mataki za ka yi ɗauka?
A wallahi za ta mu.
Da kai da sauran ma'aikata ta
Wallahi na ce ma za ta mu. Ɓata sunan jama'a ne wannan, ɓata sunan malamai ne, ɓata sunan alƙalanci ne, ɓata sunan fada ne. Wallahi ba.
To idan har sarakunan su sun amince da irin wannan aikin, Za ka nisanci fadar?
Subhanallah. Billahi lazi in dai haka ne za na yi gargaɗi, za na yi gargaɗi. Malam, abin da ana yi saboda Allah ba.
Eh, a waɗansu wannan suke ɗauka su ci abinci.
Ba wai da tsoron wani kana ko don mutum sarki ne zai zalunci ka sa masa ido kana kallo.
Malam, abin da nake so mu fahimta, domin masu kallo suna kallon mu, ya kamata mu san cewar magana da muke nan saboda su muke yi.
Aka Haka ne.
Allah shiga wata malam, waɗansu sun ɗauki wannan alƙalancin hanya ne na sana'ansu da cin abincin da za su yi.
Haka.
In babu wannan magudin ba za su iya samun abubuwan da za su ci gaba da rayuwa, domin ba a biyan ku albashi, kwana biyan ku?
Babu.
To malam, ya za a yi kenan?
O'o, yana da kyau wato duk wani abin da mutum zai, kada in mutum ya ƙwallafa kansa ko rayuwarsa akan wannan, to lallai wannan zalunci zai kasance. Kamar limanci ne, ka ƙwallafa ranka ga masallaci, ka zama liman, sai ka ƙwallafa ranka akan masallaci ko da ɗan dala dala biyun da ake sawa masallaci, ka san za ka shiga uku, shiga 10 ma za mutum zai shiga, ba shiga uku ba. To kada ka ƙwallafa ranka a nan, saboda kare kanka da mutuncinka. Addinin Musulunci kare mana mutunci yake. To ina fa'idan da mutum zai kawo shari'a, sannan kana bibiyan ya baka cin, wato cin hanci. Shine manzo Allah yake ce la'anallahu rashi wal murtashi wa sa'ira bainahuma, da wanda ya bayar, da wanda aka ba mawa, da wanda ɗan aike ne je ka ce masa ya ba da kaza, ya je ya ɗauko ya kama, duk Allah ya la'ance su. To ina fa'idan ka je gabar Allah, Allah ya la'anci mutum mala, ka san kuma za ka zo ka tsaya gabar Allah. Dalilin sa ni ina neman tsari a gun Allah ba gun wani ba, ya kare ni da wannan. Kuma amma na rantse ma hadda Allah, ba alkali ba ko sarki ne ya haka, wallahi za je mu, billahi lazi, don baki na bai zai shiru ba.
To malam, na'am, je ka.
Ɗaya kenan. Na biyu, Ko ya zamanto mata Ta kawo magana ana bibiyanta a baya. Subhanallah.
Kana da wannan labarin?
Subhanallah. Eh, akan ce An kan ce wasu na yi, akan ce, ni ban da tabbas, don ba za ka yi shaida abin da baka ji ba baka gani ba, ko ba gaskiyar magana ba?
Kafin ka zo wannan wajen.
Ba za ka yi shaida abin da baka ji ba baka gani ba. Amma ƙwarai kuwa, in har na ji ko na gani, to lallai kuwa ni zan nemi tsawatar da wannan. Dalilin da ya sa a koyaushe in mai martaba da sauran alkalai suna jina, magana na ɗaya ne. Na ce, ranka ya daɗe, duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya, kuma mu yi adalci, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, kuma mu yi gaskiya. Ba wai ni na fi kowa gaskiya ba ne, ba wai na fi kowa tsoron Allah ba ne, ba wai kuma na fi kowa wai a kyautata ba ne. La, ni ina tsoron haɗuwana ga Ubangiji, ina tsoron haɗuwana ga Ubangiji. Shi sa za ka gani rayuwana ni wani iri ne, malam. Kuma duk abin da zai zama min illa, hatsari, wallahi ina kiyayewa, Malam Awal.
Na'am.
Duk wani hanya da duk wani iya, wato da duk wani fasaha, wallahi na samun kuɗi, duk ina da shi aka. To amma ina tsoron haɗuwa na ga Ubangiji, shi sa ka ga ba ruwa na.
Idan kana ɗan sana'anka kana samun kuɗi, malam, akwai matsala ne?
Kaman?
Kasuwanci ko wani aiki wanda za a iya ɗaukan ka na barema.
Oh, babu matsala.
To malam, ai
Yanzu ni, yanzu misali ne, rayuwa na tsaya alkalanci, ya tsaya a limanci, ko a limanci ni ban damu da ba, ina yi saboda Allah. Abinda na ɗauka a rayuwa na ne, na je na yi tafiyar da rayuwa na, ilimi na, shugabanta al'umma. Allah bon ya zama don kare kaina.
Allah kuma rufa maka asiri.
Allah Kuma ya bani. To shikenan, akan wannan ina yi saboda Allah, ko alkalancin ma ni saboda Allah, amma ba wai mai da rayuwa na ba. La, Allah ya rufa min wannan asiri.
To malam, Menene ci gaban da za ku samu a irin wannan ayyuka da kuka ɗauki nauyi, musamman na alƙalanci, na rayuwarku na yau da kullum? A ina za ku, domin akwai kullum kuna shiga fada, kuma kullum irin waɗannan ayyuka suna faruwa. Akwai wasu tara da kuke cin mutane, da kuke yi wa mutane ne, idan har aka same su da laifi, irin wannan ɗan kuɗaɗen kuke lallabawa tsakanin ku, ko kuma akwai wani abubuwa ne da ake muku hasafi ne?
Ban gane da kyau ba. Idan waɗansu mutane suka yi
Allah shi Yau idan aka kawo ƙara, aka yanke shari'a, ai ana cin tara ko kuma ana ladabtar da mutane.
Aka yanke shari'a.
Eh, ana tara ai. Ko ba ku da wannan kundin na tara da ake wa mutane, ce wancan yanzu zaka biya kaza akan kaza, ko ba ku da shi?
Babu shi, malam. Ga farko dai, wanda zai kawo ƙara, abin da yake zai shigar da ƙara, to zai ba da jaka 10.
Shi mai shigar da ƙara.
Mai shigar da ƙara. Ya kai yiwu kuma wanda aka yi ƙararsa ma zai ba da jaka 10.
A'a, to da mai gaskiya da mara gaskiya kowa na da goma goma.
Na ce yakan iya yiwuwa, don wani abin ya ɗauro lalle kuma haka ne, wannan ga wani matsayi abu daban ya ɗauko.
Wannan kuɗin buɗe kundi ne ko?
Madalla, madalla.
To yanzu idan aka buɗe kundin kuma, ya kuke tafiyar da irin wannan ayyukan?
shi ne magana.
Yanzu mutum da aka same shi yana da laifi, akwai wani tara ko haraji da kuke ɗora masa, ko dai haka kawai kuke barin shi shikenan?
To mala, wani ma wanda ya kawo ƙaran, akan zo a zauna yi shari'an kuma ya tashi tafi bai ba da dala ba.
Ya rayuwar ku take komawa ku?
Na?
Ku da
Shi ne nake gaya ma, na farkon mu sa abin nan saboda Allah.
Kawai.
Mu ji tsoron Allah, amma ba wani abu ba ne fa wallahi. Wanda kuma ya ce zai mayar da rayuwarsa akai, to wannan fa zai shiga uku.
To malam,
To inda ake ɗauko ake samun azzalimai kenan. Da zarin sun mai da rayuwarsu akan wannan, to zai zamanto cewa au imma ka ringa a ringa bibiya domin wane ya ba da kaza, ko wajen rabon gado kaga an zalunci mutane an kwashe dukiyarsu, ko kuma a'a, tsakanin mata da miji ne, ko a ce mata ta kawo kaza, ko kuwa In ka ga ba kazan ɗin, a soma bibiyar wannan mata. To subhanallah, shi sa na farko mutum ya sa tsoron Allah, ya sa wannan abin zai yi ne don gyara al'umma.
To Allah shiga wata malam, wani hukunci ne akan lauya mai aikin lauya idan ya mai da wannan aikin sana'arsa? Islama ta yarda da shi kuma ba ta yarda da shi?
Na wanda ba musulunci ba kenan?
Wanda suke lauya.
Na'am. Shine ba shari'ar musulunci ba kenan. An ba shari'ar musulunci ba, ai malam, kada ka mutum ya kiyaye kawai a gaskiyan magana, domin Allah ya ce ahkamtu bainan an tahkumu bil adl. In za ka yi hukunci tsakanin mutane, ka yi hukunci da adalci. To yanzu ka zo kuma kana ji kana ga wannan azzalimi ne, kuma ka haƙiƙice wane shi yake da gaskiya, ka san kuma azzalimi ne.
A juya gaskiya da ƙarya.
A juya Yawa, to ina Gaskiya, to ina kuma fa amfanin wannan?
Ƙarya ta zama gaskiya.
Dalilin da yasa ai na kawo wani hadisin da annabi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi wa sa'ir bainahuma. Kaga duk irin waɗannan aiki ne bai da kyau. Kamar misali, kaga addinin musulunci da bambanci da kuma ta wancan ɓangare wanda ake yin takarda ma'aurata, takarda.
Takarda aure.
Madalla. Don kaga na farko akwai waɗanda za ka ga in aka zo rabuwa, kasancewa suna da takarda, to au in ma miji zai nemi musgunawa matar, ko in ma mijin ne ya gaji ya zo zai rabu da matar, da aka ga matar ita kuma za ta ɗauki wani mataki tun da akwai takarda.
Na neman Hakkinta kamar yadda ka faɗa zuba.
A'a, wannan wani hanya daban ne na neman musgunawa ne. Da haka sai mun tabbata kuna da takarda, a babu, to yanzu za mu yi shari'a addinin musulunci, saboda mun san wani za mu iya mu yi da takardan kuma za su kai gaba domin a je a yi wani da abu daban. Amma hakki mata, shari'ar musulunci ya ce in za ka rabu da mata, riƙe mata da kyautata. In rabuwa ne ta tafi, amma ka kyautata, ka ba ta wani abu, ka ba ta Ka ba ta wani abu.
Kamar yadda kuke yi kenan ko?
Wannan doko dole ne, wannan shari'ar musulunci ne.
To madalla, malam, na tambaye ka maganan wannan magana da na tambaye ka na maganan lauya, ka ce wannan babu shi a addini.
A in dai Ba shari'ar musulunci ba ne, malam, ni kan gaskiya ba amince da wannan ba, domin bayan da za yi mutum na da
Babu aya ɗaya ko hadisi kalala wanda ya nuna cewa sana'a ce ga musulmi?
Malam, wani irin hadisi kuma da ayu gashi a bayyane, mutum ne wannan azzalimi ne na kana ji kana yanzu mu ɗauki misali, abinda baka ji ba baka gani ba, baka ji ba baka gani ba, kuma ka zo kana tabbatar da cewa abin haka yake. Shari'ar musulunci ya yarda da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana magana ya ce me? Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ba ku labarin manya manyan laifuka fa. Al kaba'ir, manya manyan laifuka: al ishraku billah, shirka ga Allah, uququl walidai, wulakanta iyaye. To da ya zo ma yana gishingiɗe, da ya zo zai babban magana sai tashi ya zauna, ya ce ala, ku saurara, wa shahadatu zur wa ƙaular zur, faɗin zur wanda baka ji ba baka gani ba, shaidan abin da baka ji ba baka gani ba. Fa ma zala ya karriruha, manzo Allah maimaitawa yake yi har sa ka in shiru mun ji mana. To kuma a matsayin musulmi ka je kai wannan, ka san wannan abin ba da baka ji ba baka gani, ka zo ka tabbatar haka ne, kaga wannan akwai matsala. To shi sa kake ga waɗansu aka zo aka yi musu shari'a ta addinin musulunci ga abin da Allah da annabi ya faɗa, don ana wani na neman ya musguna ma wani, sai kaga ya tsallake na bai yadda ba, yanzu sai kai can ya sa a can babu ana shari'ar musulunci kowace wace ne ya zo. To shi kenan, sauran kuma sai a bar wa Allah kawai.
To malam, kamar aka muku ɓarawo, a shari'ar addinin musulunci za ku yi masa ko kuma wani irin shari'a za ku yi? Domin akwai yadda aka ce Idan abin ya kai waje kaza, akwai yanke hannu, akwai abu, to ya za ku yi kenan? Allah shiga wata
Sai mu tafi a hankali fa. Sai mu tafi a hankali. To yanzu mu ɗauki misali, idan aka kawo wane ya ɗauki abin wane, to dole akwai tambayoyi ai. Sai an yi tambayoyi, an bincika, bincike ake yi mala. Wallahi ba abu kai tsaye. Duk wani abin da ka gani, waɗansu galibi ba sani ba ne.
Dole sai an yi
Sai ka gaske an yi kaza, la, ba kai tsaye ba, wallahi sai an bincika. Da an bincika, an bincika, a ga kai, abin nan fa ga yanda take tukun, za ka ga an ɗauki wani matakai akai. Amma bayan kawai kai tsaye, bayan da za a yi abu kai tsaye, wallahi in dai ba zalunci ake so a yi ba, to dole a bincika.
To
yanzu aka ce dole za a bincika.
In aka bincika aka samo gaskiyan, yanzu ya
aka samu gaskiya, wani mayar masa da kayan shi kawai. Dole za a ɗauki matakin, dole ya mayar, dole ya mayar. Amma kuma ba mu da wani tabbas a kai. Yanzu za a zo ga rantsuwa ai, shine ɗazu na gaya ma ai.
Ya shi nan ce maka za mu zo wajen ai.
Eh, to a yayi rantse. Wannan ya ce ya ɗauka, amma bai da shaidun da ya nuna cewa wane ya ɗauka. To ba shi kenan, wannan aka sai ya rantse. In ya rantse shi ke, ko da ya ɗauka, in ba shiga Allah, Allah shi zai wannan hukunci. Tunda ya ambata, ya rantse ga Allah.
Kunnu haka ne.
Shi zai magana shi ne kuma yanzu ga Allah. Allah shi zai wannan hukunci. Mu za mu yi ma wani hukunci a wannan ƙasa, ka ce za ka ɗauki ka yanke ma wani hannu, ai ina kai ma ka saurari, kila huyan ka za a yi. Maganar gaskiya.
To Allah shi karta bala, ai akwai kuma bulala da kuke sa ake wa mutane. Shin kuna irin wannan abubuwan?
Eh, to akwai, kaman zai iya kasancewa ko mutum ya zamanto ya addabi al'umma, ya yi rashin ɗa'a ko da waɗansu abubuwa, to dole na ladabtarwa ne, ladabtarwa ne.
Bulala?
Eh, za a ɗan yi masa dai na ladabtarwa.
Kaman guda 100 ko 200?
A ko ma bai kai haka ba, don dai ladabtar da shi.
To malam, wani irin mai shari'a ya tanadar a wannan wajen? Wani irin mutum ne zai masa bulalan, kuma a tsawon guda nawa za a yi masa, sannan ya za a yi a yi masa wannan bulalan?
Malam Awal, abin da nake so mu fahimta ba ma tafiyar da hukuncin addinin Musulunci fa a nan.
A'a malam, wato ina tambaya nan ne bisa ga addinin Musulunci, kuma da fage ne na addinin Musulunci. Dole ne akwai irin yadda Allah ya ce a yi hukunci, ka sani.
Haka.
Shi sa ne maka tambaya da farko, na ce Allah shiga malam, kuna ɗauko a na zamananci, wato na karatun zamananci, sannan ku ɗauko na addinin Musulunci ku gwamutsa, ku yi amfani da shi, ku ɗauki guda ɗaya, wato ku mai da shi biyun, ku mai da shi guda ɗaya.
Eh, zai iya kasance akwai inda in ta kama sai a yi haka.
Shi sa ne maka wannan tambayan.
Oh, akwai inda in ta kama za a yi haka. Don aka ce za a tafiyar da tsarin addinin Musulunci tsantsa,
Yadda kamar yadda aka saka ku.
Abinda Alkur'ani ta faɗa, tsarin musu tsantsa, to sai mu duba mu ga nan ƙasan ba wannan tsari ake ba. Domin aka ce za a yi wannan, to insha Allah za a samu matsala.
To shi sa na ce ta wancan ɓangaren karatun zamanin.
Shi sa
Shi kuke ɗaukowa yanzu?
Akwai abin da ya kama sai mu duba, tunda musulmai ne. Sai mu duba tsarin abin da addinin Musulunci ya faɗa. Sai mu ce to yawwa, ai mu ce mu addinin mu ga abin da addini ya faɗa.
Tsaka-tsaki ko?
Ga abin da addini ya faɗa.
Amma tun da ba shi ake yi ba.
In ka yadda to, in baka yadda ba kuma bismillah, je gurin waɗanda ba a musulmai ba su je su yi hukunci. Amma mu ba za mu keta maganar Allah ba. Ɗaya kenan, ba za mu keta maganar Allah ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wani hukuncin da dole yanzu wannan sai a ladabtar da shi, amma ba a zartar masa da irin tsari na addinin Musulunci, domin in aka ce za a yi, to fa za a samu matsala.
na addinin Musulunci To bala a
Yanzu mutum ne ya zo, malam, wani ya kawo ƙaran cewa ai gawa ne ya sadu da mata ko yana bibiyar mata.
Ya sadu, ban gane ba.
Yana bibiyar matarsa, wato yana bin matarsa, kuma matan wani mata.
Tsakanin mai mace da kwarto.
Madalla.
Yawa.
To yanzu shi, yawa, shi yanzu wannan ya tabbatar cewa lallai wannan na amfani da matarsa.
Kuma zai iya zamanto cewa shi ma wannan kila ma'auraci ne. Me addinin Musulunci ya faɗa a tsakanin su duka biyu nan, me hukuncin su? Rajamu ne.
A kawo shi kofan fada.
A kashe matar, a kashe miji. To gaya min, a ina za a yi wannan hukunci? Wani sarki ne a nan ƙasan zai ce wai zai yi wannan hukunci?
Wato malam, aikin ku bai tasiri kenan.
Ko kuma a ce a ga wani ya sati kayan wani, an tabbatar ya sata, kenan a zo a ajiye shi, a ɗauki makami a yanke masa hannu. Wani sarkin ne zai wannan hukunci a Kamarun nan?
To malam, kuma Allah ya ce ayi.
To ai dalilin da ya sa kenan ba tafiyar da tsarin addinin Musulunci ba ne, ba shari'ar addinin Musulunci. To shi sa kaga mu muke iyakar yanda gwargwado.
To Allah shiga malam, me yasa a fadan ba za a ɗauku, ba za a nemo irin su waɗanda suka yi karatun alƙalanci ta wancan ɓangaren na karatun zamananci ba, a zo a gwamutsa ku da ku da su domin ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa? Idan kuka kawo naku na addinin Musulunci, su kuma su kawo nasu na yanda constitution ya tsara da kuma kundin shari'an ƙasan ya tsara, ya sannan ku yanke shawara ba. Me yasa ba za ku yi irin wannan ba?
Wallahi in ta ɗauro ana haka.
A ba an ta ɗauro ba, yanzu ai an zaɓe ku, kun kai ku nan kuke aiki a ɓangaren shari'a.
Wannan duk ba shi ba ne.
A na ce ku nawa ne alƙalai a ɓangaren shari'a?
Wannan ba shi ba ne, malam
Allah shiga wata malam. Wato muna ya kamata mutane su fahimce mu.
Wato a galibi
Domin yanzu duk ka ce bai zai yiwu a yi shari'ar Musulunci ba matsayin ku na malaman addinin Musulunci, ku kuma dole ku kawo aya da Qur'ani.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne? In kuka kawo waɗannan, a dole a yi amfani da su domin an zaɓe ku alƙalai ne a ƙarƙashin musulmai, haka ne?
Haka ne.
To ai tun da yake ba za ku yi amfani da wancan ba, me yasa a fadan ba za ku ba da shawara a nemo wanda suka yi karatun a shari'a ta ɓangaren a zamanancin, a haɗa ku ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa ba? Domin in ka kula a babban fadar gudanar da shari'a na ƙasa, ana samun na ɓangaren Musulunci da na ɓangaren Kiristanci. To me yasa kuma ba za ku yi koyi irin wannan ba?
Su a wancan babban fadar, yanzu aka kawo mutum A wannan babban kotun, idan aka kawo mutum cewa ya yi zina da matar wani, shi ma ma'auraci ne, Ga musulmi ne mai hukunci, shi ya ce wai ga abin da shari'a ta faɗa, addinin Musulunci ya ce kaza, a kashe waɗannan duka biyu, shi a kashe.
A wancan babban kotun ko? Kuma musulmi. Amma ka kula ai kaman babban limamin Duwala, Sheikh Malik Faruk, ai yana wakiltar musulmai a irin wannan ɓangaren.
Akwai lokacin da ya yi wannan hukunci cewa wane ya yi zina, wane ya a kashe su?
Ai na ce maka idan tun da ba za a yi yadda Allah ya ce ba, bai kamata a nemo waɗanda na zamanancin domin ku gyara aikin ba? Shi nake tambaya.
Shine nake ga faɗa mata akwai abin mu na tsarin addini muke tafiya.
To ai tsarin addini shine Qur'ani da hadisi ko?
Ƙwarai kuwa.
To malam, tun da yake kun ce ba za a yi ba, ba za a
Ban ce ba za a yi ba, shi muke yi ta addinin Musulunci.
Kace in kuka yi za a yi.
A'a, ƙare muke ma'aurata ma'aurata a batun saki, a ba mu tafi abu mai ƙarfi ba fa. A ba mu tafi ba, domin mu kanmu za mu samu matsala. To inda a ce akwai tsari ne na addinin Musulunci, malam, mutum ko an ce ya yi zina, me kamata a yi? Bai da aure, a yi masa bulala.
100.
Fajlidu wa mi'ata jalda, bulala 100. To a yau da yake babu ana tafiyar da irin wannan tsari, mu dai ga dai hukuncin da za mu dawo, mutum ya yi kuskure, to shi kenan, in akwai ladabtar wanda za a ladabtar da shi, madalla.
Wani gyaran fuska
Amma da zarin kun ce za ku zartar da hukuncin yadda take, to ƙarshen sha Allah za ji ku a duniya.
Wanda ya wuce.
A wallahi ba ku wasu duk a zuwa kwashe ku duk fursuna wallahi. A to ka gani shi sa abin Lalibewa ake yi.
Sai ku ga Amnesty International. To Allah ya sauka.
Ana lalube ne.
To Allah ya sauka.
Ana kuma kamanta.
Allah ya sauka.
Sai dai kuma Allah ya daɗa rufa mana asiri.
Kai dai kawai ana dan dai Yawa kamantawa ne, in ba ka ba Amnesty International za su sauko muku da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya su ce kun fara
Kamanta. Madalla, madalla. Madalla. Baya tsarin ma dokan Kamaru, malam, bai tsarin dokan Kamaru.
To Allah To Allah ya sauka.
Amin.
To a Allah shi ƙawata malam, akwai wani koke koke da kuke samu ne na ganin cewa wato aikin ku yana karbuwa wajen mutane kuwa? Kuna samun irin wannan rahotannin, irin ayyukan da kuke yi tsakaninku da fada da sarakuna?
Wato ba a rasa Kasan duk yadda aka kasance, akwai wanda za su yabi abin da za ku yi, akwai wanda kuma duk yadda kuka yi za su kushe. Duk yadda kuka yi za su kushe.
To malam, ya kaman a gidajen mutane da ake korafe-korafe na cewar akwai badakala da yake yawan faruwa tsakanin ku alkalai da sarakuna da kuma sauran mutane, ya kuke da irin wannan?
Na mene?
Misali a irin abubuwan da yake faruwa a ƙasashen duniya, za ga cewa yawanci ana samun matsala na gidajen talakawa. Ya kuke in kun samu irin waɗannan?
Ban fahimta da kyau ba, matsalan da ake samu.
Matsala idan aka samu ta wajen rabon gado.
Madalla.
Ko kuma ba a samu magadan ba, yaya za a yi da irin waɗannan al'amuran?
Malam Awal, wani abin sai dai Allah ya rufa asiri kawai.
Ko?
Eh, ƙwarai, ko kuwa sai an je gaban Allah.
A me yasa ba za a yi a gaban kuma malam, har sai kun bari a je gaban Allah?
Abin da ya sa na faɗi haka, saboda wallahi akwai gidaje a nan, zan ce kila a nan birnin Duwala ko ma ba Duwalan ba. Idan da za a ce za a dawo da waɗansu hukunce-hukunce ko kuma a tada waɗansu magana-magana,
Wasu maganganu.
Maganganun kenan. To ina tsamman kila duk rabin gidajen Duwala sai ta fada cikin shari'a.
Me yasa? Gashi kuma ko Allah ya baku waje.
Akwai Zalunci.
Gashi Allah ya baku lokacin da za ku
Ba yau ba, a tuntuni akwai zalunci. Allah, akwai abubuwan da za ka an zalunci al'umma, malam.
Allah sarki.
Wallahi, wanda za ka ga wanda suke da a hakko abu ma, kaga an zalunce su, ba su da komai. Waɗansu za su ba da kuɗi ne don a cuci wani.
Suwa suke cin kuɗin to?
Allahu a'lam. Ni ba zan fito baki na.
Alƙalai ko Alƙalai ko
Allahu a'lam. Allah shi ne wallahi ban sani ba.
To malam, ka san ai sarki goma Zamani goma.
Eh, wallahi ban sani ba, ni ba zan iya tuhuman wani kaza ba ne. Ai akwai waɗanda alkalan, dalilin da yasa na ce duk a ji tsoron Allah. Kuma wannan abin kada mutum ya ɗauki cewa sana'arsa, domin ba haka ba malam, sai ya yi zalunci wallahi.
Na'am.
Wallahi zai zalunci in dai ka ƙwallafa ranka akan kaza, to in ba ta zon ba, ai duk wani hanyar da za ka yi don ka ci za ka yi.
To malam, ba za ka ɗan ci haramun ba saboda ka za ka tuba?
Subhanallah, subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk naman da ta tsira da abin da yake haram, wuta ne makomata. Kada ka ce zan ci kaza don zan tuba. Don mutumin da ya haka, to wannan ba cikakken musulmi ba ne, ba mumini ba ne.
In ya tuban, Allah ba zai karɓa ba?
Ka kiyaye.
Man tambaya ne ke.
Mutu Allah ya ce mutum ya kiyaye. To ka kiyaye wa kanka, ranka ba hannunka yake ba. Mai karɓan tuban nan kuma da za ka shekara tuban, sai in ya ga dama zai karɓa, in bai ga dama ba fa ba zai karɓa ba ai. Don haka tun da wuri in ya ce kiyaye, kiyaye. Shi sa nake gaya mata galibi saboda an yi zalunci, akwai waɗanda suke dalilin da sa nake ni ba zan tomi kowa ba, ko sarkin ko Ko alkalan ko wanda aka yi dan.
A naka zamanin ko? Na'am.
Don akwai wanda suke tashi da sunan sarki kuma alkalan, su je su damfari jama'a, su cuci jama'a, su handami jama'a, ko su je ma su yi rabon gadon.
Ba tare da sanin
Ba tare da sanin sarki ba. Wallahi su je su handami jama'a. Wani kuma a daga baya ne abin da suka handama yana da yawa, da sun zo kawai zai su ban ma sarki dan wani abu, sun rubuta takardar sarki ya yi shayi, shi kenan magana ya kare.
Shi sarkin baya tuhuman su ko
A to Allahu alam.
Ko kuma ku alƙalai ba ku tuhuma?
Wannan na gaya ma tun wato abin da dai an saba yi.
A da kenan.
Ban ce ko abin da ana yi akwai masu yi ko har a yanzu. To amma a yanzu ne gaskiya samun dama haka zai musu wuya.
Me yasa?
Sai da kila a yi in ba mu sani ba.
In kuka sani za ku iya za ku kore su a wajen ne?
A ba za mu yadda da Ba za mu yadda da wannan ba. Wallahi ya kama za a yi haka za a yi. Domin alhamdulillah, ni godiya da nake ga Allah ma, shi wannan sarki Hausa wallahi yana ƙoƙari wato ya ga komai an yi gaskiya. Wallahi yana ƙoƙarinsa wato ya ga an yi gaskiya. Shi sa ya ce duk hukunci da babarsa ya yi a da, to shi bai zai dawo da wato ta da maganan kowa ya ce ko an kawo wannan maganan, shi bai zai ta da maganan canja bai zai tada, sai dai in akwai gyara a gyara.
ko da a da
Ba wai kuma ina nufin cewa a'a, saboda akwai wasu, ina gaya ma cewa ba wai lallai ne kuma yawwa kasancewa akwai waɗanda suke tare da sarki ko da sarakan, sai ka ga su suna bin baya a zalimtar jama'a, hali wani sarki ma ko sarakan ba su sani ba.
ko
To shi sa kake ga wani za ka ga wani aka ai wani wani kaza, a wani kaza, shi yayi kaza, shi ya ci kaza, yayi kaza. To kaga wannan bai da kyau. Shi sa wannan gaskiya yana ƙoƙari ya ga duk abu hakan nan.
Shi kan ba a yin haka da shi ko?
Yana ƙoƙarin kiyayewa, kuma Allah ya daɗa kiyaye kuma wallahi a kowane lokaci wallahi muna wannan magana da shi wallahi.
shi. Kuma ya samu irin waɗannan mutanen
Wallahi kuma billahi lazi wanda har yayi haka, wanda yayi haka malawal faɗa nake tsakanina da Allah, kuma duniya na gani mu, shi ma yana gani mu, sauran alkalan na gani. Billahi lazi kuma abin da kullum nake faɗa fada, wallahi in dai ka riƙi ko alkalanci don zaluntan al'umma ko ka zalunci al'umma, billahi lazi ƙarya kake.
To madalla malam, ba mu je mu saurari kuma waɗanda suke kallon mu, ko wataƙila akwai tambayoyi da so su yi maka, ka ba su amsa insha Allah. Akwai tambayoyi ko? Salamu alaikum, wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To an ce mun ba shi ba. To malam, akwai kuma wani ɓangare da nake so mu tafi. Akwai kuma waɗansu shari'o'i da ake kawo muku ko shari'a. Allah shi kawo mana, ban san ko kuna da masaniya ko kuma a kuna sane da irin waɗannan al'amura. Mu ɗauki misali irin auren da ake ɗaura suwa yawanci ba tare da yardan iyaye ba. Waɗansu su zo muku haka kawai wai sun yi aure, iyayensu ba sai, ko kuma sun gudo daga waɗansu gurare daban, ko kuma irin auren dolen nan da ake yi. Allah shi ƙawata malam, ya kuke yi da irin wannan ɓangarorin?
Wato idan an samu matsala?
Eh, idan an samu matsala.
Muna tambayar
Babban mai gida Abdullahi Sa'adu, ina muku fatan alkhairi. A ma'aikatan mu da ke fafafi, ina muku fatan alkhairi. Muhammad Awal Garba Agogo sarkin aiki, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ji kan magabata, Allah kuma ya ɗayyaba zuri'a, Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira na alkhairi.
Na gode.
Baƙonka na zaure, malam ko in ce alƙali, ina masa fatan alkhairi, alhamdulillah. Mai magana Ilyasin Dauda Ilyasin Kumbi daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Unguwan Kumbiya.
Najeriya, unguwar Kumbiya Kumbiya, sarkin yaƙin Hajiya Maimunatu Sadu. Wadaki na Hajiya Maimunatu Sadu, ina miki fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya ji kan magabata ya kuma ɗayyaba zuri'a ya ida nufi. Alhamdulillah, batun yau batu ne gaskiya babba, alƙalanci a musulunci. So alhamdulillah, ga duk mai misali ma'aboci ko bibiyar sha'anin addinin musulunci, an ce alƙalanci. Alƙalanci ya samu asali tun daga mu a zamaninmu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shimfiɗa mulkinsa, ya yi shugabancinsa a cikin al'umma, yayin da ya ɗauki gaskiya ya baiwa mai gaskiya, ya ɗauki kuskure ko rashin gaskiya ya ba wa mara gaskiya.
Tun daga nan sahabbansa suka fara koyi da wannan ɗabi'u. Sai na Abubakar ya zo shi ya yi nasa, sai na Umar ya zo ya yi nasa, sai na Usman ya zo ya yi nasa, sai na
Ali.
Sayyidina Aliyu ya zo ya nasa, har izuwa kan magabatanmu wayance na baya wanda suka gabace mu. So alhamdulillah, alhamdulillah, malam ya yi fashin baki gaskiya mai tarin yawa, mai kuma amfani da gamsasshiyar hujja na aya da hadisi. So alhamdulillah, wannan zai bayu gaskiya daga magana ga cewa tambayoyi da Muhammad Awal Garba ka ta yi akan cewa akwai korafe-korafe na cewa alƙalai wasu na karɓar cin hanci, wasu kuma sukan yi amfani da wannan damar gurin misali bibiyan matan mutane da sauransu. So wannan tabbas yana faruwa, tabbas wannan hakikan yana faruwa. Aka haɗa baki da alƙali a ci mutuncin mutum mai gaskiya a bashi rashin gaskiya, mara gaskiya a bashi gaskiya, a bashi gaskiya. Akan alƙali akan yi amfani da wannan damar da kujerarsa, misali gurin bibiyan matan mutane, 'ya'yan mutane a haka. So alhamdulillah, ba cika mu da surutu ba, malam ya yi bayanai gamsassu. A zahirin gaskiya rayuwa ta addinin musulunci rayuwa ce da bata bar komai ba. Tunda addinin musulunci zai ce shiga ban ɗaki sai an koya ma yadda za ka yi, fitowa an koya ma yadda za ka yi, abinci wannan ga yadda za ka ci, a yanayin da za ka sa kayanka ga yadda za ka yi, yanayin yadda za ka yi mu'amala da al'umma ga yadda za ka yi. To uwa uba alƙalanci, alƙalanci. Wannan gaskiya maudu'i ne mai matuƙar amfani da kuma jan hankali ga dukkan al'ummar musulmi. Shawara na a nan shine, har ga Allah, wa'innan alƙalai masu wannan ɗabi'u ta hali karɓar cin hanci da rashawa, misali danne mai haƙƙi haƙƙinsa da kuma bibiyan matan mutane da sauransu, gaskiya kamata ya yi su yi wa kansu ƙiyamun laili. Daga duniyar nan sai kiyama. Kiyaman nan in an tsayar da ita, duk abin da ka aikata a duniyar nan wallahi shi zaka tarar, shi zaka tarar, walau alkhairi walau sharri. Allah kuma ba azzalimin ba wasa ba ne. Allah ya aiko mu duniya ne domin bauta masa, mu masa bauta, kamar yadda ya ce wa ma khalaqatul jinni, bismillah rahmanir rahim, wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta mini. Bautar kuma ba zai yiwu ba sai tare da an san shi waye Ubangiji, kamar yadda yake magana ta'arifuni qabla an ta'buduni, ma'ana ku san ni kafin ku bauta mini. So addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai dokoki, wanda addini ne mai matuƙar sauƙi. Babu addini da ke sauƙi a duniya kamar sa. Idan mun bi shi za mu waraka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya shirye mu duniya da lahira, Allah ya albarkaci zuri'ar mu gaba ɗaya, Allah kuma ya sanya mu a sauke haƙoƙi da suke kawunan mu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muhammad Awal Garba, ina maka fatan alkhairi. Allah ƙara rayuwa albarka. Hajiya Mai Sado, Allah ƙara rayuwarki albarka, Allah albarkaci zuriyarki, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi. Mai magana Ilyasin Dauda Ilyasin Kumbi daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya, unguwar Kumbiya Kumbiya. Mu huta lafiya.
To madalla, mun gode da wannan bakan damiyar addu'a. Allah isaka da alkhairi. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai. Na gaishe ku. Mamu Awal, na gaishe ka. Tare da ɗana baƙonka Malam Abubakar. Na gaishe ku da kyau, na jinjina muku wannan shiri naku, wallahi ya yi mun daɗi sosai. Na gaishe ku da kyau da kyau.
Madalla.
Ni ce Babu Zuwaira Ango Kusamba, mai yawan sauraron ku. Salamu alaikum.
Madalla Babu Zuwa da mun gode ko, Allah isaka da alkhairi. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Da fatan ina yi ma babban bako barka da zuwa.
Masha Allah.
A sunana Abdulsalam Zubairu daga nan mai jihar Niger a Najeriya. Tambaya ta ga shi babban bako shine ya mana sharhi akan rashin yin hukunci da abin da Allah ya saukar Malam baya gani yana da alaƙa daga abin da muke ciki a wannan hali a wannan ƙasa na rashin tsaro, tsadar rayuwa, rashin zaman lafiya tsakanin Fulani da makiyaya da manoma, rashin samun albarkar ruwan sama da muke fama da shi? Don Allah malam, ina so malam ya ƙara mana bayani rashin hukunci da alƙalanci da alƙalai ba su yi da Ƙur'ani ko da hadisi, ko kuma da rashin ba da ƙarfi da gwamnati ba ta ba su su yi abin da yake, ko kuma rashin bin hadisai da ayoyi baya ciki na wannan hali da muke ciki a yanzu. Na gode, Allah ya sa a tashi lafiya. Daga Abdulsalam Zubairu Minna, jihar Niger, Najeriya.
Madalla a Malam Abdulsalam Zubairu na can Minnan a jihar Niger, tarayyar Najeriya. Mun gode. Yanzu za mu Malam sai zaka bashi amsa tukuni, sai mu kuma mu ɗauki.
Bismillah. Na farko, nan ƙasar Kamaru.
A duniya gaba ke ɗaya da yake abu ne da yake.
Oh, nan ƙasar Kamaru.
Ko ma Najeriya ma ba su ba mulki ba shari'a musulunci.
Madalla. Don ba zan ce duniya gaba ke ɗaya ba.
Ba nan dai Najeriya ba shari'a musulunci
To yawa nan ba ma hukunci, ba ƙasa ba ne nan wato take tafiyar da hukuncin musulunci, addinin Shari'ar musulunci, a'a.
shari'a musulunci.
To amma a matsayinmu na musulmai shine muke iya ƙoƙarinmu na tabbatar da abin da Allah ya ce da annabi ya faɗa. Abin da Allah ya ce ga annabi ya faɗa muke iya, amma akwai waɗansu shari'ar da in ya kama, wallahi ba za mu iya zattarwa ba.
Saboda an hana
Domin gwamnati ba ta ba mu daman yin haka ba.
To yin hakan baka ga shi kawo kamar yadda ke faɗa hukuban da ake ciki na rashin zaman lafiya.
To ya za mu shi da Allah ya gafarta mana.
Ko
Malam, yanzu zan ce wai mutum ya je ya yi sata, barin yanke masa, a yanke masa hannu, a yanke, ko kuma wane ta yi waye a kashe a ina a wannan ƙasar?
Na? A wannan zamanin.
A ba zai yi ba wallahi. Shine iya ƙoƙarinmu, sauran abubuwa muna yi na tafiyar da tsarin shari'a.
A barwa Allah kawai.
A bar ma Allah kuma ya bi tun, amma kuma da a ce ana tafiyar da tsarin addinin musulunci, to wallahi za zartar.
To me ya kamata musulmi ya yi? Don malam, akwai waɗansu abubuwan da ya kamata a ce musulmi ya yi, ko ya guji abin, ko kuma ya ƙi da zuciyarsa, ko kuma ya kawar.
Shine magana.
Yawwa malam, ai da za ka wannan akwai sararin yin hakan?
Sararin yin haka kamar ya?
Yadda tun da yake abin ba za a iya yi ba, ba za a iya yi da shari'a ba, ba za a iya yi da ƙarfi ba, to mutum ba za a iya kawar da wannan abin ba.
To a matsayinka na musulmi sai ka kiyaye.
Ka ƙi abin da zuciya.
Ka ƙi abin da ka ƙi, ka kiyaye. Kuma muna wa'azantarwa ai. A daina kaza don Allah ya hana. Wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba kuma shi da Allah. Amma wai a kafa masa wani hukuncin, gaskiya shari'a nan ƙasar ba za ta bar mutum.
Wato kana ga ƙasashen mun nan kan ba zai yi.
A shari'a ba, dokar ƙasa ba za ta bar mutum ba, sai dai iya ƙoƙari ku yi iya ƙoƙarin.
Wa za ji tsoro, Allah ko mutane? Tambaya nake yi kamar yadda ya faɗa.
Allah za ji tsoro, amma wannan bata taso ba malam.
To wala laka wace kan layi. Salamu alaikum.
Ai kowace ƙasa tana da dokarta.
Barakatu, ina wuni Hausa Bakwai, ya aiki, ya ƙoƙari. Dubun gaisuwa da fata alheri a gare ku, kuna ƙoƙari, Allah ya sa albarka.
Amin, mun gode.
Allah ya taimaka, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin.
Daga Togo.
To madalla daga Togo, Allah ya saka da alkhairi ko mun gode. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaisuwa ta da fata alkhairi gare ku Muhammad Awal da ma dukkan ma'aikatan Hausa Bakwai. Gaisuwa ta da fata a yi sallah lafiya. Ne kama abin da zan ci ana addu'a ne zan yi Allah, ana addu'an Allah ya ba alƙalanmu ikon yin adalci a bisa ga dukkan kowane shari'a.
Amin.
Da fatan Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon yin gaskiya. Da fatan da ku tashi lafiya daga mai kallon ku Adamu daga Bauchi, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Madalla Haji Adamu daga can Bauchin tarayyar Najeriya, godiya muke. Wake kan layi. Salamu alaikum.
Nan ya ma jagora al'amuranka.
Ya biya ma bukatunka, musamman kafin fara magana gaisuwa ta musamman ga daraktanmu Abdullahi Sadu da dukkan sauran ma'aikata. To Malam Awal, kana fafatawa domin fidda gaskiya, gaskiya ya fito a haskaka. Babana Abubakar, a gaskiya ta min na san sun yi ma nauyi, amma kana so ka faɗi gaskiya, gaskiyan kuma sauyi ba za ka iya ka faɗa ba domin kare kanka kuma kare al'ummanka, domin gaskiya na da ɗaci. Amma ababen da ake yi, kamar da ka ce, ta wani shashi shi an mutu sannan za a je a tadda wannan aiki. Malam Awal, shi na san ya gayyace ka ne don ka haskaka wa mutane al'amuran da suke shigewa, domin kowa ya san me yake tafiya, ya al'amuran suke. To, ba zan yi magana mai yawa ba, sai dan ce to Allah kuma ya mana jagora, Allah ya sauya al'amuran. Malam Awal, a ci gaba da gaya mutane gaskiya, a ci gaba da yin haka domin mutane kwakwalwarsu ya buɗu. Na san da wuya za ka samu amsan da kake so, je wuya da gaske, amma Allah ya kare ka, ya kare
Wannan na ga
Allah ya kare ka, ya kare 'ya'yanka. Na gode, ni ne naka Zubairu a Tibati, a huta lafiya.
To madalla a Hajji Zubairu daga can Tibatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru a jihar Adamawa kenan ko? Allah ya saka da alkhairi, kai ma Allah Ubangiji albarkace kai kuma albarkaci a zuri'a, Allah ya musu kuma albarka, Allah kuma ya sa an koma gida a sa'a. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Ka gane shi ko?
Sosai kuwa. Malam Awal, game da maganan da Na'am.
Zubairu yayi.
Kaga na farko a filaye guda uku Allah yana wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai hukunci ga abin da Allah ya saukar ba, ga matsayinsa. Wanda bai hukunci ga abin nan, Hassan al-Basri yana cewa laula ulama lasara nas misal al-bakha'im. Da ban malamai ba, to mutane ga baki ɗaya za su zama tarkar rayuwarsu kamar na dabbobi. Malami, muna magana alkali ya zamanto mai masani. Malami ya zamanto na farko mutum ne mai gaskiya, mai riko da gaskiya, mai faɗin gaskiya, mai hukunci da adalci, mai adalci. To a duk lokacin da ya zamanto ba gaskiya, ba hukunci da adalci, to wannan bai da amfani. Dalilin da yasa nake maganan cewa wallahi akwai an ringa a rayuwa zaluntar al'umma, musgunawa al'umma. To wannan shi Allah ne zai hukuncin nan. Dalilin da na kawo ma misali ga sarkin nan, wallahi Yana iya ƙoƙarinsa, yana so
shi kan mai adalci ne. a yi adalci.
A yi adalci.
Kuma yana yana kiyaye Hakkin talakawansa.
don ya san jeje haɗu da Allah. Kwarai kuwa. Dalilin da ya sa a kowane lokaci ni ina daɗa jaddada masa, kuma na rantse hadda Allah, wannan rantsuwa na ni ba wai kaza ba, ba wai menene ba, ba wai na fi kowa, amma duk wanda zai yi zalunci a gabana, malam, wallahi shi na tona shi, kuma ba zan amince masa. Walau sarkin ne zai yi, zan tashin tafiya bina, ba za a yi wannan da ni ba.
Za ka bar kujerarka?
Wallahi ba za a yi wannan da ni ba.
Za ka bar kujerarka?
Na ce ba za a yi wannan da ni ba.
Shine malam, cewa yanzu idan hakan ya faru, za ka ajiye kujeranka ka tafi ka ajiye musu rawanin?
Malam Awal, walau akan me kake, in har za a doka shari'an Allah, fita harkan wannan abin ka kama gabanka.
To malam, malam, ba mu ji wannan na gaba. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, ni ne mai suna Gwani Malam Gwani Musari, jihar Yobe, Najeriya. Gaskiya malam, wannan shirin na yana matuƙar burge ni, kuma kana shirin faɗan gaskiya, to hakan shi ne abin da addinin Musulunci yake so. So sannu ku da ƙoƙari, sannu ku da ƙoƙari, Allah ya taimaka mana, Allah ya kama zaman lafiya.
Amin ya rabbi. Mun gode. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wake kan layi?
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai. An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gari? Ya sunguloli? An yi sallah lafiya? Alhamdulillah. Malam, ina son tambayi magana guda biyu zuwa uku. Akwai lokaci na tambayi magana Hausa Bakwai zuwa sau uku, sau biyar, ba su bani amsa ba har yanzu. To yanzu ina ga wani abu kullum yana damuna. Yanzu za ka ga kaman mutum yana son ya yi aure, ko kaman yayansa ko kawunsa ko wani baya son aure. Za ka ga mutum ya fara iskanci da mata. Iskanci. Bayan su za su ga suna so su yi aure. In ka tambayi wani da ya ce wanda zai gaya ma za su yi idda. Idda. Ban san ma me ma'ana idda ɗin ba, ina so in gani, ina so in ji. To malam, ku yi haƙuri, ka san ni ban koyi Hausa da kyau ba, ina son English ne ba Hausa ba.
Mun ga mun ji.
Ku yi haƙuri don Allah. Ina jin ku. Assalamu alaikum.
Malam, ka fahimci maganarsa?
Ƙwarai kuwa. Misali, mutum ne Za su yi aure.
yana za su yi aure. Da shi da wanda yake so, da masoyiyarsa. Yanzu sai kuma yayansa ko wani ɗan uwansa ko baffansa sai suka ce ba sa son auren, ya auri wannan matan. Sai su kuma suka shiga iskanci tsakaninsu. Yanzu kuma daga suka shiga iskanci, wai sai suka yadda kuma aka yi auren. Yanzu sai aka ce ta je ta yi idda. Wai shi wannan iddan ne bai fahimta ba.
Na farko, Annabi ya ce idan mutum ya zo muku yana son ‘yarku, kuka yadda da halayyarsa da addininsa da ɗabi'arsa, ku aurar masa. Ku aurar masa. Annabi ne ya faɗi wannan. Kada a nemi kuma wani menene don wani kaza ko wani abin duniya. To kasancewan ƙauracen ma wannan abubuwan galibin mu ba suna nan ba malam. Aka ga tsakanin mata da miji ko yaro da yarinya, kafin su yi aure sun yi ta zaman su na banza. To wannan addini ne ai ya ce ku kiyaye. Na? A kiyaye zina. Kada a yi zina. To sai zamanto su cuɗanya tsakaninsu kuma alaƙarsu ya yi ƙarfi. Rabuwan zai wuya. To tun da mazinaci ne da mazinaciya, to shari'a wato sai ya yi ƙoƙari, wato malamai suka yi ƙoƙari, madalla, cewa to tun da dai mazinata ne, kada su yi ta zaman banza har suna lalatan, to za ta iya kamar zaman wato a gyara tsakaninsu.
Na wanke mara.
Shi kenan dai, sai su ƙara.
Istibra'i za ta yi.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Ko kuma idda.
A haka ne ɗin ne, duk sun ɗin ne.
Na'am.
Yawwa, sai ta zauna, wato na tabbatar duk wannan da za ta yi saboda tabbatar da babu ciki, ba ciki a tare da ita. To shi kenan sai a ɗaura musu aure, tun da dai mutane ne masu kala iri biyu, iri ɗaya. To sai su ci gaba da zama.
Laifin da su sun so su yi aure tun kafin su fara irin wannan ɗanyen aikin. Sai kuma waɗansu suka ce ba za su yi ba. Laifin akan waye?
In su duk suna da laifi, amma waɗanda suka ce ba za su yi ba, in hujjansu yana da ƙarfin akan ba za su yi ba, ba za a ɗora musu laifi ba. Amma in ba wani dalili, kurun dai ra'ayinsu ne, to sun yi laifi domin ga abin da ya janyo. Su kuma waɗannan ƙin da aka yi ba shi ne nuna cewa to shikenan tun da an ƙi mana mu je mu yi wannan, don haka an yi laifi.
To madalla, da fatan alhajin Allah ya ji amsa ko? Allah ya saka da alkhairi. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, ku ci gaba da faɗan gaskiya, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Daga nan Yunusari, jihar Yobe a Najeriya.
Madalla na Yunusari a can jihar Yobe, tarayyar Najeriya, godiya muke. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hausa Bakwai, Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi, kuma ina jin daɗin shirye-shiryen da kuke shiryawa saboda abubuwa ne na faɗakarwa da wa'azantarwa. Allah kuma ya sa a tashi lafiya. Daga Zulkifilu Ilyasu a garin Funtuwa, Katsina State.
To madalla Iliyasu daga can Funtuwan Katsina, a jihar Katsina, mun gode ko a ƙasar tarayyar Najeriya. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Ina Shekarau a nan ƙasan Foumban, anguwa Hausawa.
Na'am.
Ina matuƙar farin ciki da samun wannan labari na wannan bawan Allah alƙali da Allah ya ba da iko sarki ya naɗa shi. Shi alƙali babban abin fata shine kasance mai haƙuri. Bayan ya kasance mai haƙuri kuma kada ya ga tarihi ta bayyana yanzu shi bayan mutuwansa. Inda yana so ya gaskiya. Don duk abin da mutum na gari ya yi, wallahi shi bayan ransa ake sani ya yi alheri. Amma Allah kuma daga ran da ya fara Allah ya san me yake. Allah Ubangiji ya taimaka masa da riƙo. Allah Ubangiji ya sa mu dukan mu cika da kyau da imani. Na masa farin ciki, Allah ba shi ƙarfin ɗauka, Allah ya fishe mu kunya duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam daga can Foumban ko a ƙasar jamhuriyar Kamaru. Godiya muke ko madalla. Wake kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai TV. Ina da kan lafiya. Hausa Bakwai TV, Hausa Bakwai lafiya, Hausa Bakwai TV. Kamar ba ku kula. Barka kula ga da Juma'a. Juma'a da lafiya. To ina muku fatan alheri kuma tare na kusa Muhammadu a nan ƙasar Cote d'Ivoire, Korhogo. Ina muku fatan alheri.
To madalla, mun gode ma, muna maka fata alkhairi ko. Sai mu ɗauki guda biyu zuwa uku, sai mu dawo kuma mu rufe shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, kuna lafiya? Ya wannan lokaci da dama ko? Ya shirye-shirye ana ta yi? To madalla, ya yi kyau. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku wallahi, ƙwarai da gaske insha Allah. Daga Nijar ne insha Allah. Wani baƙo dai ne daga Nijar. Ina kallon ku ne insha Allah kai tsaye. Yayi, na gode.
To madalla na Nijar, mu ma yayi, mun gode maka ko, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barkanmu da dare, da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. Malam, muna godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya ba ma mahukuntan mu duka dai gaba ɗaya da sarakunan mu damar aikata shari'a ta musulunci yadda Allah ya faɗa. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya shirye mu, ya shirye magabatan mu gabaki ɗaya. Na gode, Mama Ummi ce daga nan Nijar, Niamey.
To madalla Hajiya, mun gode daga can Niamey ɗin ƙasar jamhuriyar Nijar, godiya muke. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, mu ɗauki guda ɗaya ko? Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da wuni, an wuni lafiya. Ya fama da jama'a, ya haƙuri? To madalla. Malam, ina tambaya akan kawar haka mace da ni da ita dai kakanmu guda ɗaya ne. To kuma sai mijinta ya dawo ya ce yana so na daga baya. Ya ce yana so na daga baya, aka ce wai abun ba zai yi ba tun da dai kakanmu ɗaya da ita, ba zai yi kuma ba aure a tsakaninmu da ita ba. Shin wannan lamarin ƙaƙa yake? Shi kuma ya ce sai ya ga abin da ya ture wa buzu. Ya Ce shi kuma sai ya aure ni. Da dai na nuna ma ba na son shi, na ce ni dai kwata-kwata gaskiya ya daina ma yin magana aure, ni dai ba na son shi. Saboda gaskiya ni ba zan iya shigan masa ba saboda kakanmu ɗaya da ni da ita. To kuma shi ya ce sai ya aure ni, to an ce kuma ba aure a tsakanin mu, shin yaya wannan lamarin yake?
To malam.
Eh.
Malam, ni dai al'amarin na rasa kanshi. Shin abin zai yi ne ko kuma ba zai yi ba? In zai yi, eh zai yi, ko kuma ba zai yi ba, kawai ba zai yi ba, ni dai ya fita harka na. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya amsan da zan ba shi ne, saboda tunda a can waɗanda suka ce bai zai yi ba, ai malamai ne suka yi hukunci.
A an ce.
An ce,
a matsayinka na malami sai ka yanke musu shari'a.
A'a, ni ba zan yanke musu shari'a.
A to malam ai.
Zan je yanke shari'a abin da ban sani ba.
A malam, ta ce kakansu ɗaya.
A kasu ɗaya, dole za a bincika a ga inda ta biyo tukuna.
Kakansu ɗaya.
Ala ba zan yanke wannan hukuncin ba.
To Allah sa.
Dole za a bibiya a ga tukuna ta wani hanya suka samu alaƙar.
Ta hanyar uba ne ko ta hanyar
Madalla, ta wani hanya suka samu alaƙa. In kuma an ce kenan akwai malama, madalla. To kaga inda ake samun matsaloli kenan. Waɗansu malaman su zartar da hukunci na sai kaga ana neman a biyo baya don wai kai wannan malami ka zartar don ƙaryata waɗancan. Ni ban iya wannan malami.
Sai ba laifi ba.
A can waɗanda suka ce malamai Waɗanda, a'a, ban ce malaman, in malamai ne suka zartar, to ni ba zan don ƙaryata su a nan ba.
Su je wajen malaman garin su. Idan kuma ba malamai ba ne?
Idan ba malamai ba ne, to lallai dole a bincika a ga alaƙan tsakanin su tukuna a zartar da hukunci.
To malam, mu ɗauki misali ta ɓangaren, in ta ɓangaren uba suka haɗu.
Ba maganan ɓangaren uba ko ɓangaren uwa ba ne.
A, yanzu mu ɗauki misali. To wani bincike za a yi?
Tunda kaka ɗaya ne ta haɗu na kaka ɗaya ta haɗu, akwai yadda zai kasance aure bai zai haramta tsakanin su ba.
In dai kaka ɗaya ne ba su sha.
Shine dole sai an bibiye wa hanya, ta wani hanya aure yake haramtuwa. Ai Allah ya sun faɗa muna cikin Alkur'ani ai. Na ga su wane da wane da wane da wane da wance da wane da wance da wance.
To malam, ba sai a kawo mana ba wata kila saboda wani su su karu.
A wannan ba maudu'in ba ne, kana son mu yi wannan maudu'in da ba.
To ba laifi, insha Allah sai mun shirya, amma yanzu lokaci yana nuna mana
To kaga dalilin kenan ne abinda nake so wato na fahimtar da mutane. Allah ya ce ya da wato ban son mu fita wani hanya mu shiga wani hanya ne mu tsaya.
Malam, sai mu yi a gurguje saboda babu lokaci.
Yau Dalili kenan. Allah ya ce ya Dawuda fahkum bainan nas bil haqq wala tattabi al hawa. Da sarki ake magana, Annabi Dawud, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada kai son zuci, kada kai son zuci. Don haka da sarki, alkalai su yi hukunci da gaskiya, kada su son zuciya. Don haka duk wanda wallahi wai domin an zartar ko yana so a zartar da gaskiya ta ɓangaren sa ya ba da cin hanci da rashawa, wallahi duk wanda ya ji haka ya bayyana, Allah za a ɗauki hukunci akan kowane alkali ne. Ko kuma Na?
Allah zai ɗauki hukunci a kai? Allah ne ɗauki hukunci a kai?
Ma'ana ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa.
Kuma duk wanda ko a misali ka je ka zartar da wani abu ko na rabon gado don zalunta ka zalunci al'umma, wallahi a faɗa za a ɗauki mataki a kai. Don duk wani abin da yake ba daidai ba, wallahi ko bibiyar mata ko ta kawo maganan ƙara ita da mai waye waye a yi, wallahi su za su faɗa, Allah za a ɗauki hukunci a kai. Don ba za a zamanto ana ai maganan cewa zartar da gaskiya a hali kuma ana zalunci.
A samu mutanen da ba
Warai kuwa ba zai yi ba. Don me fa'idar mu a nan kenan? Ni in dai haka zai kasance, wallahi tashi zan yi a fili.
To madalla, Allah shi gafarta Malam Abubakar Musa, godiya muke, Allah ya saka da alkhairi da amsa goron gayyatar mu da kake a duk lokacin da muka bukace ka. Allah kuma ya dora akan mizani. Sannan kuma masu kallon sauran mu waɗanda suke kallon mu kai tsaye, godiya muke da irin tambayoyin da kuka yi da kuma yabo da addu'o'i da ake mana. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Haka zalika shi injiniyan wannan shiri Abubakar Musa, godiya muke na ƙoƙari da kake yi Da Malam Nasir, Allah ya saka muku da alkhairi, da kuma Adamu Sa'adu, Allah ya ba da ƙarfin gwiwa na gudanar da ayyukan da kuke yi. Da wannan ne kuma ni Muhammad Awal Garba zan yi godiya ta musamman ga Darakta Janar Abdullahi Sani. Duk wannan shirye na zuwa ne ƙarƙashin kulawarsa. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan wani ke ce da ku sai kuma gobe idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu, za ku ci gaba da kallon shirye da muke kawo muku masu ƙayatarwa, ilimantarwa da nishaɗantarwa a wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Muhammad Awal Garba ke ce da ku mu kwana lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن. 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 اللهم ارحمنا بالقرآن.
اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا.
اللهم ارحمنا بالقرآن. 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 اللهم ارحمنا بالقرآن.
اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.